Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'ad. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu maɗaukakin sarki, wanda ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka a ƙarƙashin inuwar wannan tasha mai albarka ta Africa TV, wacce alkhairanta da albarkarta kullum suke ƙara yawa, suke ƙara naso a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa wannan tasha mai albarka, ya ƙarfafi jagororinta, ya fuskantar da zukatansu da tunaninsu zuwa abin da yake so ya yarda da shi. 'Yan uwa masu albarka, wannan wata dama ce muka samu wacce da yardar Allah a cikinta da ni da ku masu kallo da sauraro za mu riƙa nutso da ninkaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da dai ba cikin kogin sosai za mu shiga ba, a gaba za mu tsaya. Ma'ana shiri ne na musamman da zai fuskantar da tunaninsa zuwa wajen fito da wasu ayoyi, ƙila wani lokaci takaitattu, wani lokaci masu tsawo, ƙila wani lokaci wani ɓangare na wata aya, domin ƙoƙarin ɗaukan izina da karatu da darasi da wata fa'ida ta rayuwa ko ta zamantakewa ko ta alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ko ta ibada. Ma'ana dai kamar yadda muka sani, tunda Ƙur'ani daga cikin kirarinsa ma farratna fil kitabi min shay, ma'ana babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bari na alkhairi wanda al'umma take buƙata face wannan littafi mai albarka ya nusar da al'umma zuwa gare shi. To tunda haka ne, mu ma ayoyin da za mu riƙa tattauna a kansu da yardar Allah su ma za su shafi ɓangarori da yawa na rayuwarmu, wata rana akan kasuwanci, wata rana akan zamantakewar aure, tarbiyya, ma'ana jakar magori ce, ma'ana wacce ta ƙunshi ɓangarori daban-daban masu muhimmanci. Kuma da yardar Allah shiri ne takaitacce wanda kamar yadda muka faɗa zai mai da hankali zuwa ciro ayoyi na littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin fitar da fa'idoji da bayanan abin da ayar ta ƙunsa. Kowane shiri la'alla ƙila ya ɗauki aya ɗaya ko ƙasa da haka ko fiye da haka, yadda yanayin ayar take da yanayin ayar yake da kuma yadda bayanan da muke so mu hango daga cikin ayar. Ba sharaɗi ba ne sai mun gama bayanai akan ayar, a'a, ƙila ayoyin tana da ɓangarori huɗu ko biyar, to mu abin da ya sa muka ambaci ayar ƙila abu ɗaya ne ko biyu, to za mu taƙaitu, za mu wadatu da bayani akan wannan ɓangaren. Sauran ɓangarori kuma 'yan uwa masu albarka sai su yi amfani da damar sani da lokaci da Allah ya ba su, sai su ƙara faɗaɗa fahimta da bincike akan ayan, ko kuma la'alla wata rana a wani majalisi wani malami ya ambata. Allah ya samu dace. Saboda haka a taƙaice za mu riƙa a farkon shirin ko da yaushe bayan buɗe shirin za mu karanta ayar, sai kuma mu ambaci ma'anarta a dunƙule, sannan kuma daga nan sai mu zo mu ambaci irin fa'idojin da ke ciki ko kuma saƙonnin da ayar take ɗauke da su domin 'yan uwa da mu gaba ɗaya mu amfana. Yau jama'a ayar da take tare da mu ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Wannan aya ce ta 6 a cikin suratu Hud.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wani abun halitta, babu wata abar halitta, ma'ana wani abu mai motsi wanda yake taka bayan ƙasa, face Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai kulawa da al'amarinta wajen ciyar da ita, wajen tufatar da ita, wajen bata ruwan da za ta sha. Wannan ita ce ayar da take tare da mu, amma saboda yanayin lokaci, jama'a bi mu bashi a shirinmu na gaba za mu ƙarasa bayani akan wannan ayar da saƙonnin da take ɗauke da shi. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.